To ni ai duk a wajena ɗaya ne. Idan ka amsa tambayoyi ka karɓi dukiyar, ina iya rabuwa da shin aure ka.
Yaya sunan garinsu?
Hotoro.
Wace unguwa?
Zancen banza, zancen wofi, munafikin banza, munafikin wofi.
Ni in tona kai na asiri, in tona maka asiri wani abu ne? Abun kunya gaba na bashi ba baya ba, dan da baya na bashi da tuni ya cin mun ya kai ni karwan war.
Sai na nuna zan kaɗai ya cewa idan tana cin ƙasa ta kiyaye ta shuri. Sai na mata rashin mutunci wallahi.
Wai me to yanzu me abin yi dan Allah?
Me zai hana tsakar dare kusa a ji a yi wa limami duka duka kan duka har sai ya faɗa sauran tambayoyin.
Cewa aka yi danginsa su zo a yi musu tambayoyi, idan sun amsa karɓi dukiyar nan, idan ba su amsa ba su kama gabansu. To me za a ce sai an ba da toshiyar baki?
Ai kowa ma ya zo ca yake shi danginsa.
San dai irin yadda muka yi ƙoƙari don mu samu mu ga cewa cikinmu nan kowa ya mallaki baki. Amma rashin haɗin kanmu shi ya ja mana. Ko ba haka ba ne?
Gaskiya.
Kuma wallahi aka haka ba za mu samu komai ba, kamar yadda wata ta sabuce mana haka wannan ta sabuce mana.
Yanzu hatta wacce aka ware aka ce ta nan garin ce, gashi nan tana neman ta fi ƙarfin. An bi ka'idoji da menene menene, an bi duk an ɗora mata wasu, an bi ka'ida. Wace ne ka'ida bayan kuɗin mu ne?
Ina mai gari, ina mai gari. Kaga duk wannan nukunukun da ake da kullakullar da turka-turkar da ake, babu wanda ya haddasa su irin mutum da liman da aran ma. Yawwa.
Ai a zaune take. Shi yasa ai aka ware su, su aka ba su suka fita da fitar su, mu kuma muka zauna da zaman mu.
To, aiki ba a fara ba, to ba fa zai ƙare ba. Kuma aure matsawar ba a ɗaura shi ba, to babu maganar tarewa. Kifi matsawar ba a kama ba, to fa babu maganar ciniki. Kuma hikima matsawar ba ta ƙare ba, to kuɗin nan sai mun mallake su.
Wannan ai waƙa kake, waƙa kake da zaurance a ciki. Ka fito mana a mutum. Wannan waƙar Mamuda na gudu ce ko?
To ko waƙa ta tsaya ce a nan sai an faɗa abin da ya
Mun shiga daga ciki.
Raɗa dai ba kyau. Gaskiya a faɗa mu ji ko kuwa ɗan uwa.
Shirim shirim ɓaci ne ba, hangen dala ba shiga birni ne ba, baba. Shirim shirim ɓaci ne ba, hangen dala ba shiga birni ne ba, a baba. Shirim shirim ɓaci ne ba, hangen dala ba zuwa birni ne ba, baba. Shirim shirim ɓaci ne ba, hangen dala ba shiga birni ne ba, baba. Allah haɗa mu da alkhairi, kasa idanunmu gano mana alkhairi. Baba. Allah haɗa mu da alkhairi, ka sanya kunnuwanmu ji mana alkhairi. Baba. Ka samu auren alkhairi, mu gamo katar Allah jabari. Baba. Muna biɗar kai mana tsari, kar san zuciya ya jefa mu a sharri. Baba. Shirim shirim ɓaci ne ba, hangen dala ba shiga birni ne ba. Baba. Fitintunu sun dame ni, ga tuntuntuni kawai sun aure ni. Baba. Ɓacin rai ya kama ni, ya sauyan kama haɗa har ma launi. Baba. Zufar gari ta dame ni, rana zafi inuwa na ƙuni. Baba. Tunani ya ziyarce ni, sai kallon ƙuda kamar an jefe ni. Baba. Shirim shirim ɓaci ne ba, hangen dala ba shiga birni ne ba. Baba. Gashi an neman guda, gashi ɗan yana ta busan algaita. Baba. Jama'a na gaggaishe ni, abin da duk na ce a yi ba mai mita. Baba. Komai.
Na sa ya karɓe ni, ya bi sahu na masu yayi ba shibta. Baba. A hankali aka rubuza ni in zama ɗan takara don fifita. Baba. Shirin shirin ɓaci ne ba, hangen dala ba shiga birni ne ba. Ah, baba. Daga ran da na sa ɗan baba hutu cikin gida ko kogarka. Baba. Na jimrije gayin wa a faɗa nan da can ina halin barka. Baba. Babu hutu a gare ni, ko barci nake firit sai in farka. Baba. Burina kawai in ganni na yi ɗare-ɗare a mulki san barka. A baba. Shirin shirin ɓaci ne ba, hangen dala ba shiga birni ne ba. Ah, baba. A ɓangare na iyalai na ba ni da lokacinsu ko da ko daƙiƙa. Baba. A ɓangare na iyaye na a ba damar su ganni na zama mai harka. Baba. A ɓangare na abokaina sawuna suke tabi inda na taka. Baba. Babu mai sauyan magana a komai in na ce kawai saha a harka. Baba. Shirin shirin ɓaci ne ba, hangen dala ba shiga birni ne ba. Ah, baba. Kwaramniya kama an shata a na hau da aha maza kuma ha mata. Baba. Na zaton ko zan huta, la haula wala quwwata a na furta. Baba. Tururuwa da ake guna a don taya murna a yau na fifita. Baba. Na saka takalmin ƙarfe kowa na so in taka shi in huta. Baba. Shirin shirin ɓaci ne ba, hangen dala ba shiga birni ne ba. Ah, baba. Hidindimu suka dame ni, haƙuƙuwa na jama'a sun sarƙe ni. Baba. Illa suna ban umarni ga kuma kabinet fasun azalzale ni. Baba. ‘Yan kasuwa da mamulka na ‘yan gargajiya suna yi mana ɗan nuni. Baba. Sannan ƙasar da ta raine mu sun ban umarni da tsari ma'auni. Baba. Shirin shirin ɓaci ne ba, hangen dala ba shiga birni ne ba. Ah, baba.
Ba gashi an ba liman kyauta ba, sannan an hana baba.
To, shi ma Allah zai ƙara rabansa.
Amma duk abubuwan da aka yi a baya ai duk tare aka yi da baba. Amma yanzu a tashi ba da kyauta a ba liman shi kaɗai?
To wai ke ina ruwanki?
To amma a ce an gama yaƙi an bar kuturin bawa? Wai shi baba mai amana. Yanzu da mu za mu ci dukiyan nan ai.
To tsaya in tambaye ki. Yanzu da ya ɗauki wannan amsoshin ya baki. Daga baya magana ta fito. Waye ji kunya duniya?
Kunya. Ai umma, duk mutumin da yake da dukiya a faɗin duniya wallahi baya tattare da kunya. Sai dai ka ce duk abin da zai faru ya faru.
Kin ganki? Ki yi kanki kiyamalle ni. Kada ki haifi ɗan da ba shi da ido. Na gaya miki.
Ni dai wallahi da talauci ya kashe ni gara arziki ya kashe ni.
Don haka abin da nake so ka sani, ido na tar ike a kanka. Ina kallon ka kana kallo na.
Haka ne.
Ka gyara mun wasa na in gyara maka naka.
Ya yi daidai. Saboda haka Ali ya ga Ali.
Yawwa. Yi. Ka fahimce ni?
Daga ni sai kai sai kuma ɗan ƙanin abokina. Bakina da taɓa.
In har ka ɗau haka to ka tsira. Ka ji?
A tsira tare.
To shi kenan.
Wai kamar gaske ina cin naman kaji a gidan nan. Yanzu sai a zo a min daɗin baki a ce kuɗi za su zo, kuɗi za su zo. Gashi an haɗa ni da tuwo da miyan kuka.
Wahidi sadaka iya. Iya yunwa ba ta da hankali.
Yunwa ta ci mutum bakwai.
Shigo! Ina zan iya cin wannan tuwo, ba zan iya rayuwa da tuwo ba wallahi. Daman kai ne?
Ni ne.
Wata kai ka manta abin da ya faru kwanaki ko ka ƙara dawowa?
Ai yanzu da ni da mai gidan naki hanyar mu ɗaya, bakin mu ɗaya da ni da shi.
Ban gane ba.
‘Yan kuɗaɗen nan ne na wajen sahabi. Muke so mu karɓe su da ni da shi.
Kamar ya kenan fa?
Shi mai gidan bai miki bayani ba ne?
A'a, bai min bayani ba, kai ka min bayani man tun da shi bai min ba.
Ina mai gidan baya nan?
A'a, baya nan, ya fita.
Yawwa. Ina zan ɗan ajiye sanda ta.
Dama idan ka zo gidan ne na kake ajiye sandanka.
Ba zafin abu ba ne ba.
Wato wata ‘yan hikima ne na ce to bari in kirawo ka.
To. Kuɗi nake gani a ƙuƙulle.
A karɓi wannan.
Kuɗi nake gani.
Kwarai ko. Wannan naka raban ne.
Malima hadda ni?
Yo, Allah na tuba, ni na samu abu a ce ba kai arama. Ai ta ɓaci kenan. To dabara ne. Eh. Kaga ka sa su uku ne. To kai na baka ɗaya. Haka. Ni na ɗau ɗaya. Ragowa guda ɗaya. Sai na ce to a je a yi wa dogon gwani magani. Ka gan su.
Tabbija. Wallahi da sake an ba mai kaza kai. Wace dukiyar an bashi bamu ci ba, sai wannan zai ce zai kasa ta gida uku, ya ba wa Alaramma, ya ba wa dogon gwani. Kai, gaskiya da saki.
Amma fa magana ta gaskiya malima, Allah saka da alheri.
Amin.
Ba ƙaramin nazari da dogon tunani kai ba tunda duk wannan alherin da muka samu. Ai dalilin dogon gwani ne.
Kwarai ko, shine sila. Shine sila. Kuma abin da mutane ba su gane ba, abin duniya samamme ne ƙararre ne.
Kuma ƙararre ne, wannan gaskiya ne.
Kwarai da gaske, inda muka faru haka za mu koma ga Allah, kama ba da akum ta'uduna.
To ai mu shi yasa gaga ko da Allah ya yi mu malamai wannan dattin duniyar ba za su taɓa samun fitina da mutane ba.
Iya. Ai hadari ne, hadari ne.
Ungwana.
A'a, wannan na menene?
Mai ɗakin za a ba ta baiwa ƙananan yara domin a cigaba da mana addu'a.
Kuna ji ko? Wato kamata ya yi mai tafiyan nan kanmu a haɗe, bakin mu ɗaya, muryar mu guda, ya dai zamanto babu mai raba mu tamkar uwa ɗaya uba ɗaya.
Gaskiya wannan ka zo da bayani mai kyau ranka daɗe.
Eh, kun ga? Rashin haɗin kan nan shi yasa a wancan karan aka huda mu muka yi asara kowa ya rasa.
Gaskiya ne ranka ya daɗe, gaskiya ne.
To saboda haka wannan karan kamata ya yi mu tafi mu zamo tamfal kashin awaki.
Hakika, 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 hakika,
Hakika.
Amma manne.
hakika, hakika.
To tun da abin ya zo da haka, an zo da wannan magana, mu tabbata cewa duk wanda zai mana kutse, duk wanda zai mana shige, mu tabbata mun yi masa sarki ya hana dawa tsewa.
Hakika, hakika, hakika.
Ni abin da nake ba da shawara ranka daɗe. Kaga a liman da aran ma ka ɗauki tsatsauran mataki akan bayan Allah nan. Ɗan ma ki za su hana maka da wani gaban kansa.
Allah ya baka nasara, Allah ya baka yawan rai. To, da wuƙa da nama a hannun ka suke, me zai hana ka tuje rawanin su kai masa tsiraran mulki in ya so da abin da za a yi?
Ina da shawara. Shawarin ku gaba ɗaya ƙafarsu ɗaya da rabi. Idan ka taɓa liman da aran, to fa lauyu ɗin nan ƙafa angulu zai
Lauya?
Ƙafa angulu zai mai. Kana taɓa su, to fa mun samu matsala.
Gaskiya
Domin da su ya alama.
Zai iya ganowa, amma dai ni abin da nake horon ba har yau. Tabbatar kan mu a haɗe, muryar mu guda, kamar yadda Bahago ya ce. Duk wanda ya nemi ya keta mu, mai masa sarki ya hana dawa tsayuwa.
Ko da kuwa sarkin ne da kansa.
Na ce me?
Sarki ya hana dawa tsayuwa.
Ban ji ba dai.
Sarki ya hana dawa tsayuwa.
A da dai a can baya mun an zo har garin an ci mu da yaki. Yanzu ga wata dama ta zo, ya kamata mu yi amfani da ita.
Idan muka yi wasa da daman nan, muka tsaya kallon ruwa kuma kwaɗo ya kafa.
Wai wani abin haushi. Jiya na ji yana gaya ma Alaramma wai zai ɗauki nauyin dogon gwani, wai zai ɗauke shi kashe asibiti. Maimakon mu abin mu mu ci kuɗin.
Kun san ma ni me yake bani takaici? Yanda suka kankame amsoshin da tambayoyin suka hana mu wasu masu gaskiya. Da yanzu muna cikin daula baje-baje.
Ka ji wani sakarci, maimakon su ƴan uwan sahabin su ɗauki nauyin dogon gwanin, amma sai a cikin abin da ya samu zai ɗau nauyinsa?
San a sani mana tusa a lasfika.
To yanzu dai mun samu dama, dole ne mu tashi mu dama daman da muka samu.
Shi ne magana.
Gaskiya ne.
Saboda Allah da Annabi.
Gaskiya dai.
Ni dai abin da na sani shine wallahi babu abin da zan iya yi, babu abin da ba zan iya yi ba matakar zan samu.
Ke ki ce mu dai ai dukkan wajja ce jirgin da ya ɗauke ki shi ya ɗauke mu, inda kan kuɗi ne sai inda ƙarfin mu ya ƙare.
Kada mu bari jirgin nan ya tashi ba mu. Gwara mu san yadda za mu ci kuɗin nan.
Ai wannan ma haka yake. Ai yanzu mun riga mun gama cewa duk wata dabara mu samu kuɗi ya shigo hannu shi za mu yi.
Shi ne magana ai dama.
Abin da nake so da ku, tunda mun gama karabkiyar neman dangin marigayi Sahabi, an kuma samu an danƙa masa dukiyarsa, wannan ta wuce.
Gaskiya ne.
Abin da ya rage mana na gaba shine sai mu yi ƙoƙarin sauke masa ɗaya nauyin nasa da yake kansa. Wannan shi dalilin da ya sa na tara.
Nauyi kake magana?
Eh.
Ai bashi ne idan ana bin mutum ya mutu yake rataye, ransa ina rataye a jikin bashinsa sai an biya. Amma na ba bashi ba ne.
Da bashi da alƙawari duk ba ɗaya ba ne.
Yo ai wani lokacin ma alƙawarin har ya fi bashi tsanani.
Ka Allah wadar rashin karatu.
To kuma dai menene cewa aka jama'a gari su zauna su tantance me suke so a yi musu. Sun kuma nan sun yi sai me kuma.
Arama, wannan maganar da suke faɗa ka san ta?
Ni dai yanzu nake ji a bakin su. Ai rashin karatu bai ba.
Kai idan ka sake faɗin karatun nan zaka ajiye rawaninka. Kai na lura ma mutanen nan gaba ɗaya adawa kuke da ni. Duk abin da na kawo na ci gaba a garin nan ku kuke fara fitowa ku yi adawa da ni. Duk na lura kai kujerar nan kuke son ku zauna akai. To shikenan ku zo ku zauna. A'a dan Allah dan annabi wani zo zauna.
Na ba
A a dan
Wani zo zauna cikin taso taso kai taso. Ka fi shi gigiwa
Ranka daɗe.
dan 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 muji dan girma dan ka yi haƙuri.
ka fi shi kirinki taso. Dan Allah ya sike.
Waɗannan mutanen in baka yi wasa ba ma to kashe ka za su yi sai kujerar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
An kamo hanya ne.
Mai unguwa?
Wallahi an kamo hanya.
Mai unguwa, ka san irin kalamin da kake kuwa?
Na sani mana.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa in za ka yi magana ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru.
To ai gara ma ka faɗa min alheri in san gaskiya in san so ake a kashe ni.
Kafi da san Allah ne.
Kamar yadda na yi wa marigayi Sahabi, zan danka wannan dukiya a wurin danginsa. Allah ya taimake ni na miƙa wannan dukiya. Yanzu abin da ya rage saura shine kuɗaɗen da za a kashe wannan ƙauye.
Kaga wa kake da suna wannan abu? Ka fito da bakin Hausa kai magana, kuɗin da za a kashe wa wannan ƙauye ko a'a kuɗin da za a kashe wa 'yan ƙauyen.
To ai duk abu ɗaya ne.
A'a, magana biyu ce. Kai, ka san in kuka zo ɗauka kuke kaman ba mu da wayo mutanen ƙauyen nan. Kuɗi da za a kashe wa mutanen ƙauye domin me sai da garin ya samu mutanen sannan ake ƙoƙarin a kashe masa. Haka ne ko ba haka ba ne?
A ba haka ba ne.
Eh, a'a kai, wallahi ba lauya kake ba, alƙur'an ko me kake zo zan ja da kai.
Yanzu idan aka ɗauki kuɗi aka kashe wannan ƙauyen, su wane ne za su mora? Mu ne, ba ku ba ne?
Mu ne mana.
A'a, a'a, ƙauye ne zan mora. To saboda haka kai duk fa lauye-lauyenka maganan nan guda ɗaya ce. Kuɗi na mutanen ƙauyen nan. Na'am, a ɗibi kuɗinsa a ba su, in mun ga dama mu ci kilishi, in mun ga dama mu ci ɗan bagalaji, in mun ga dama mu ci shashshaka, wannan kuma gararin gabanmu ne.
Amma ni mai gari, abin da nake so ka gane, idan ba a raya wannan ƙauyen ba, su wa kake tunani za su zauna?
Ranka daɗe. Da iyayenmu ba su yi aiki tukuru ba, ma zo mu riski mutane a garin.
Dukiya ta 'yan ƙauyen nan ce, ba ta ƙauyen ba.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Haka yake ranka ya daɗe, Allah ya kiyaye mana kai, Allah ya baka yawan rai, Allah ya baka nasara. Kayi taka kayi ta yaro.
Maganar mai gari akan daidai take. Na jama'a ne a bawa jama'ar gari kuɗaɗe.
Gaishe ka ba Iya kuɗin ka iya shagalin.
Shi ne magana.
Da dukiyar mutanen garin da garin duk na waye? Ba na ne garin ba ne?
Kwarai Kwarai.
Mai gari ne.
Ranka ina da shawara.
Ba yanzu ba.
Allah ya kiyaye ka hadari sa gaban ka inda kake so. Bakin shadda ka ga tsirara kowa. An gaishe ka icen kabari mai danna uban kowa.
Kana ji ko?
In dararo Allah yana baka kana watsarwa. Kare rabanka da dariya tun ran haihuwar.
Kai kai gyara gabanka. Mai garin ne kare?
Ya masa a da karen ya ci ai ai kai Baka san da magana
Kai baka san da magana ta
Haka ce.
Ai sai ka duba da bakin na mai garin da bakin bakon Yawa.
wanne ne kama da na kare?
Yawa.
Kaga idan ba a kashe wa wannan ƙauyen kuɗi ba, an raye wannan ƙauyen za ku zauna a ciki? Mutumin nan wani makirci ya shirya ta yadda zai cinye wannan dukiya.
Wato ni kaina abin da yake bani mamaki irin yadda jama'a garin nan gaba ɗaya suka mara masa baya.
Abin da na fahimta, sun yi niyyar ta da masifa da fitina a wannan gari. Amma abin da ya kamata mu yi, mu nuna muna tare da su kuma muna goyon bayan abin da suka tsara. Amma me zai hana mu nuna muna da buƙatar wasu tsare-tsare ta hanyar da za a kashe dukiyar? Domin ni na rubuta rahoto na kai birni.
To, ko shakka babu, mu a halin yanzu muna cikin tsaka mai wuya. Domin za mu iya fuskantar wata barazana a sanadin wannan. Kuma abin mamaki mutanen gari duk sun mara masa baya ana ta akan wannan ra'ayin nasu.
Gaskiya ne. Wato liman, wannan magana da lauya ya faɗa, magana ta gaskiya, shawara ce mai kyau. Ya kamata mu fito mu kanmu a fakaice mu nuna muna goyon bayan su. Domin ta haka ne za mu gane irin makircin da suke tunanin suna ƙoƙarin shiryawa.
Shikenan yayi. Yayi.
Masha Allah.
Muhimmin abu dai mu sa Allah a ranmu. Allah ya taimake mu.
To,
Allah ya albarka, Allah ya albarka.
Duk abin da na faɗa kawai abin da nake so ku goyi baya. Don haka sai a bi gida-gida a ƙara neman goyon bayan mutane.
Yau to ni daga nan ma zan fara.
Muna neman goyon
Irin wannan kyawawan tsare-tsare da ka zo da su, ai sun yi daidai wallahi.
Ruwa na faɗa maka ba? Ai na faɗa maka ƙwaƙwalwa gare ni, amma kai ɗauka ta kake dan ana ce maka lauya. Ɗauka ta kake kamar wani shaka tafi wanda bai san abin da yake ba.
Nan gaba haka zai ci gaba da cutan mutane.
Kawai ni abin da muka fi so shine a yi ƙoƙari a tserar da dukiyar, a miƙa amana ga inda take.
Mai girma mai gari ya bujiro da wani aiki wanda zai amfani dukkanin mutanen da suke wannan gari.
Jama'a wannan kun ji wannan zaɓi? Yayi ko?
Yayi ranka ya daɗe.
Alhamdulillah.
Allah baka yawan rai, zaka gama lafiya.